Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Kuma saliha, saboda babansu salihi ne. Amma don ka tara dukiya ka bar musu, a'a, wannan baka musu abinda shi yafi dacewa ba. Ka bar ma 'ya'yanka dukiya su mora ba laifi bane, amma ba shine kuma abinda yafi dacewa ba. Ka tsaya ka yi addini, ka yi tarbiyyan 'ya'yanka tarbiyya na addini, inda dukiya sai ka bar musu, wannan an samu haske akan haske. Amma kai baka tsaya ka zama na ƙwarai ba, baka ma 'ya'yan tarbiyya na ƙwarai ba, don ka bar musu dukiya baka bar musu abin da da su yi amfani da shi zuwa ga tudun mun tsira ba. Jama'a mun fahimta? Qala Nuhu rabbi, annabi Nuhu yace ya Ubangiji, innahum asawni, mutane na sun saba mini, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara, sun bi wadda da dukiyarsa da 'ya'yansa, dukiyarsa wa waladuhu da ɗansa, ba abin da zai daɗe shi in ba asara ba. Jama'a ai dai mun fahimci karatu. Da dukiya da 'ya'ya ana moransu ne lokacin da aka tsare imani da aiki na ƙwarai. Amma in damuwarka dukiya ce kawai, in damuwanka 'ya'ya ne kawai, ba imani ba addini, to da dukiyar da 'ya'yan za su zama masifa a kanka. Innama yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. A rayuwar duniya ma Allah ya ce zai maka azaba da dukiyar da 'ya'yan. Wani da ka samu kukan da yayi ko kukan da ta yi a duniya, in an hada adadin yawan bakin cikinsa, ga fa makiyansa a gari, ga waɗanda ba sa son sa, ga 'yan adawa da shi, amma adadin kukansa da bakin cikinsa da 'ya'yansa suka sa shi, makiyansa ma ba su sa shi wannan bakin ciki. Takaicin da ta yi, kukan da ta yi, idan aka lissafa adadin kukanta, to kishiyarta ma ba ta sa ta kukan da 'ya'yan cikinta suka sa ta ba. Wadda ya zama haka shi ya mori ɗa. To amma idan ka tsaya kai tarbiyya na addini ma 'ya'yanka, abinda ya kamata kai ka tsaya akai na alkhairi ka tsaya, to nan kuma idan an samu tangarda ya zama maka jarrabawa, kamar yadda annabi Nuhu ya samu wannan. Kayi abin da ya dace, kai ba mutumin banza bane, kai ba mutumin banza bane, baka kuma musu tarbiyya gurbatacciyar tarbiyya ba. Shikenan kuma sai aka samu wanda ya bauɗe, shikenan ya bauɗe makansa, sharrinsa ba zai dawo kanka ba. Wa makaru makaran kubara, yace ya Allah, sun yi makirci, babban makirci, sun shirya mini sharri iyakar sharri. Ka san ƙarshe sai da suka zo suka samu annabi Nuhu suka ce to wa'azi yanzu toshe kunne ma ya ƙare, yanzu rufe fiska da muke yi ya ƙare, a dena kawai, a dena, in ba a dena ba akwai matsala.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Kalu suka ce la illam tantahi ya Nuhu, in baka dena ba, yanzu wa'azin kawai a dena, a dena, ba ma so ne, ba mu so, in ba haka ba da mu jefe ka mu kashe ka, a dena, a dena. Shine fakadzabu abadana wa qalu majnunun wasdujir, suka mishi barazanan kisa. Kawai suka ce yanzu wa'azin ma mun dena toshe kunnen mu, kawai a bari, a bari. Ina ce an zo wajen. Sai ya ci gaba da cewa
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wa qala Nuhu wa qalu, suka ce wa jama'arsu la tadharunna alihatakum, kar ku yadda ku bar allolinku abin bautar. Jama'a muna ji waɗannan manyan mutane mala'u waɗanda suka yi faɗa da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wa qalu, suka ce la tadharunna alihatakum, kar ku yadda ku bar ababan bautanku, wa la tadharunna waddan, kar ku bar wad.
Wala Suwa'an, kar ku yadda ku bar Suwa'a. Wala Yagutha, kar ku bar Yaguth. Wa Ya'uqa, kar ku bar Ya'uq. Wa Nasra, kar ku bar gunkin ku Nasara. Fir waɗannan gumaka su suka zan fitina wa mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Akan waɗannan gumaka suka yi wannan mummunan turjiyan, suka yi fada da aiken da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wat, Suwa'an, Yagutha, Ya'uqa wa Nasra. Abdullahi dan Abbas ya ce waɗannan gumakan asalinsu mutanen kirki ne bayin Allah salihai wadda suka bauta ma Allah akan tauhidi. Bayan sun mutu, sai shedan ya zo ya samu mutanensu, sai ya ce to waɗannan mutanen kirki kwa bari labarinsu ya tafi a banza? Ai da kun yi ɗan mutum mutuminsu, kuna ganinsu kuna tuna su, zai ƙara muku ƙarfin gwiwa. Duk lokacin da aka ga gunkin wane, to zai tinas da ku alkhairin wane. Sai suka je suka yi waɗannan mutum mutumi na waɗannan salihai guda biyar. Aka yi gunkin Wat, aka yi gunkin Suwa'a, aka yi gunkin Ya'uka, Ya'us, haka ne ko? Yaguth, Nasra. Kowane gunki sai aka je aka ajiye shi a majalisin wadda aka yi gunkinsa. A farkon al'amari idan suka ga gumakan sai su tuno waɗannan bayin Allah, sai su tuno irin aikin alkhairin bayin Allah, sai su sake zabura akan ayyukan alkhairi. Da lokaci ya ja, Abdullahi ɗan Abbas ya ce ya saura jikoki da tattaɓa kunne, sai shaidan ya sake zagayowa. Sai ya ce musu fa iyayenku ba fa kallon waɗannan kawai suke ba, suna ɗan babbauta musu. Sukan yi kaza da safe, sukan yi kaza da yamma, sukan yi kaza a lokaci kaza. Shi kenan daga wannan lokacin sai suka sarƙafa da bautan waɗannan gumaka, wadda shi ya zan fitina a rayuwarsu. Duk juyin duniyan da za a yi a raba su da waɗannan gumakan, al'amarin ya gagara. Mun ji dai kusan shekara 1000 Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi yana wa'azi ya raba su da bautan wani koma bayan Allah, amma fir haka suka riƙe waɗannan gumaka gamgam. Ƙarshe abin da ya same su ya same su. Kuma dama asali duk inda ka ga galibi, duk inda ka ga bautan wani Allah, za ka samu abin da ya farar da shi soyayya. Yawa, duk inda ka ga bautan wani Allah za ka samu ɗan ba abu na farko da ya kai aka fara bautan wadda ake bautawan shine tsabar wuce gona da iri wajen sonsa da ƙaunarsa. So da ƙauna ya sa Yahudu suka fara bautan Uzairu. So da ƙauna da wuce gona da iri a so da ƙaunan ya sa Nasara suka fara bautan Almasihu. Duk waɗannan waliyai da shehunai da ake cewa wadda kaga ana ta bautansu ko bautan kaburburansu, soyayya da ƙauna da aka wuce gona da iri akai shi ya kai bautansu. Jama'a muna fahimta? Soyayya da ƙauna. Shi yasa dole duk wani bawan Allah, duk wani malami na ƙwarai na arziki ya yi ƙoƙarin tsare imanin mutane, ya tsare imaninsa. Karka yadda almajiranka jama'a su dinga wuce gona da iri akan sonka, zai kai su zuwa ga bauta. A ce wai malami shi in ya faɗi magana almajiransa kawai miƙa wuya, a'a, za a samu matsala. Abinda ya dace shi za su bi, abinda bai dace ba ba da su bi ba. In ka musu wannan tarbiyyan zai nuna musu kai ba Allah ba ne, kai ba abin bauta ba ne, kuma kai ba annabi ba ne. Yana daga cikin abin da da yawa daga cikin malamai suka gagara fahimta wajen tarbiyyar mutane. Idan kana karɓan kuskure kana gyara, karɓan gyaran kan na nuna wa masoyanka kai fa ba Allah ba ne, kuma na nuna wa masoyanka kai ba annabi ba ne. Annabi ya yi fatawa, wani ya zo gyara fatawarsa, to amma kai in kai fatawa aka gyara, duk wanda zai bi ka ya san kai malami ne kawai.
Yasa dukkan magabatanmu nan ka yi ta bi ɗaya bayan ɗaya, sai ka ji al'imamu Malik ya ce, idan na karantas da ku, na ba ku fatawa, ku auna da Alƙur'ani da sunna, idan ya dace ku ɗauka, in ya saba ku yi jifa da shi. Sirrin da yake ciki shine in ya saba ma Alƙur'ani ku yi jifa da shi, saboda Ƙur'ani maganan Allah ne, ni kuma ba Allah ba. In ya saba wa sunna ku yi jifa da shi, saboda wadda ya yi maganan annabi ne, ni kuma ba annabi ba ne. To wannan zai sa duk wadda zai ƙaunace ka ya zama almajirinka ko ya bi ka, zai bi ka akan basira, don ya san kai ba abin bauta ba ne. Jama'a muna fahimta? Sai ka ji an ce Imamu Shafi'i a fatawarsa ta farko kaza, amma a fatawa ta biyu ya dawo saboda ya gano a waccar fatawan ta farkon an samu kuskure. To bayyanar da wannan kawai dalili ne na shi malami ne, ba Allah ba ne, ba kuma annabi ba ne. Soyayya ita ce babban sinadari na bautan wani abu kuma bayan Allah. Duk wadda ka ɗaga ka samu ana bautarsa, za ka samu akwai taimakon ƙaunarsa da wuce gona da iri wajen sonsa da ake yi. Wa qala innama takastum min dunillahi awthanan.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana wa'azi wa mutanensa, ya ce musu innama takhastum min dunillahi awthanan, waɗannan ababa da kuka riƙe kuke bautan su kuma bayan Allah gumaka ne, mawaddata bainakum fil hayatid dunya, soyayya ce ta yi ƙarfi tsakaninku a rayuwar duniya yasa kuke bauta musu. Jama'a ina kun ji? Wa yawmal qiyamati, ranan alqiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, sashi zai kafirce ma sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi, wa ma'awakumun nar, duka makoman ku wuta, wa ma lakum min nasirin, ba ku kuma da wanda zai taimake ku. Soyayya ce. Wa yawmal qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim.
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Wa yawmal qiyamati, Allah ya ce ranan alkiyama yukhzihim, Allah zai walakanta waɗannan mutane ya kunyata su. Wa yaqulu, sai ya ce musu aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim, ina abokan tarayya na da kuke bauta mun tare da su, alladhina kuntum tushaquna fihim, wadda kuke rigima da tashin hankali idan an taba su. Allah zai ce ku nuna mun su. Wadda ake rigima akan su kan ba soyayya bace? To dukkan malami dole ne a kansa ya dinga taka ma almajiransa birki, ya nuna musu shi malami ne iya matsayinsa malantan nan, shi ba Allah ba ne, shi ba annabi ba ne. Kasan mutanen mu har sun kai za a jawo mutum hadisi sai ya ce to ai malam wane ya ce, kaga ai an fara wuce gona da iri. Ana ce maka Annabi Muhammad ya ce, kana cewa wani malami ya ce. Duk duniya akwai malamin da ya isa ya saɓani da Annabi Muhammad ne? To idan mutum ya fara shiga wannan jirgin za ta kai ko hadisin aka ja, ya tabbatar hadisin mai kyau ne, sai ya ce to shi malamin bai sani ba ne. Kun gane magana? Yanzu an kawo hadisin, an kawo hadisin, amma wai sai ya kaddara to wancan malamin bai sani ba ne. Yo abin da malamin ka bai sani ba, ba Allah ne kaɗai san iyakacin su ba. Abinda malamin ka bai sani ba, Allah ne kaɗai ya san iyakacin su. Karatu jingim, wallahi malamin ka bai sani ba. Shi yasa ka duba Annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk hanyar da za a yi bautan annabi sai da ya toshe ta alaihi salatu wasallam. Duk hanyar da za a bauta ma annabi sai da ya toshe. Wannan dalilin yasa dole malamai su ɗauki izina. Dole malamai su ɗauki izina. Karka yadda waɗansu suna bin ka ido rufe, a samu ta'assubanci gobe ko jibi baka san fitinar da zaka jefa su a ciki ba. Karka yadda almajiranka su dinga bin ka ido rufe, annabi ne kawai ake bin sa ido rufe.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam